Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin matasa kuma 'yan gwagwarmaya wanda suka ba da gudunmuwarsu a kafuwar wannan jam'iyyar PDP da kuma samun nasara na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Honorable Bello, wanda ya kasance yana fashin baki akan abin da ya shafi ci gaban jihar Zamfara da kuma ci gaban jam'iyyar PDP. Honorable, ga muna ma barka da zuwa a wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfara.
Ta'uz billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa al'ummar musulmi na faɗin Najeriya, ina muna gaisuwa na addinin musulunci. Abu na farko, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci, wannan rana, kuma wannan wata mai alfarma. Alkhairin da yake cikinsa Allah ya sada mu da shi, akasin haka kuma Allah ya kare mu ya gare shi.
Amin.
Ina ƙara miƙa saƙon godiya ga mai daraja gwamnan Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, tare da mai gidana Honorable Adamu Kantu Gora, Chairman Party Maradun Local Government. Abu na farko, ina son amfani da wannan dama wanda ya ƙara shigo da ni a wannan kafa mai albarka domin ƙara jan hankali da hannunka mai sanda don ganin mun fita hannun mahassada wanda Allah ya ƙaddare mu mun yi nasara a wannan gwamnati. Kuma muna ƙara godiya ga Allah wanda mu ko yaushe ko gobe muna tare da gwamnatin mu, illa abin da muke yi ganin matsala ne mu ƙara kira domin magance shi, ba don cin zarafin kowa ba, ba don cewa wane bai kamata ba ko kuma wane mu ba musu ne ba, haka muke ba. Muna yi ne domin ganin jam'iyyar mu ta yi nasara da kuma mu mai albarka ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare. Wannan shine matashiya na farko.
To Honorable, kasancewar kana ɗaya daga cikin matasa kuma ka daɗe kana fashin baki, ya kake ganin kamun ludayin wannan gwamnati, wadda gwamnati ce wadda talakawa suka gina, especially a yankin ku na Maradun, kasancewar yanki ne wanda shi tsohon gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shine ƙaramin minista na yanzu, wanda kacokan kun ba da gudunmuwa kuma kun yi duk abin da ake yi ba don komai don kafuwa wannan gwamnatin. Ya kake gani a irin ya tafiyar wannan gwamnati da take a halin yanzu ta jam'iyyar PDP wanda Dr. Dauda Lawal Dare ke jagoranta?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, a wannan gwamnati mun iya ƙoƙarin mu kuma Allah ya taimake mu an yi nasara domin ganin Dauda Allah ya bashi gwamnan Zamfara. Mun yi duk yanda za mu yi, mun kashe kuɗin mu, mun ɓata lokacin mu, mun duk abin da za mu yi na ganin Dauda ya nasara mun yi shi. So alhamdulillahi, kamar yadda muke gani ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, ana ta naɗe naɗen mukamai, an yi, an yi, an yi yau, an yi jiya, an yi gata, tun daga farkon kwamishina an yi kwamishinoni, an zo an yi kantomomi, an yi sakatarorin gwamnati. So ganin mu da irin gudunmuwar da muka bayar a yankin mu na Maradun 2, Maradun ta biyu kenan. Kamar yadda kowa ya sani, a zaɓen da ya gabata, Maradun ta ɗaya, ta biyu, Maradun ta biyu, Allah ba mu nasara da ikon Allah mun ciyo ɗan majalisar mu da jajircewar da muka yi, domin Allah ma ya ce, ko kuma in ce Bahaushe ma shi da kai ne ya ce, "Tashi in taimake ka," kuma wannan haka yaren yake. Domin ba yadda za a ce kana neman kuɗi baka je ka fita kasuwa ba, ba yadda za a kana neman aiki baka je kan nemi aiki ba ya zo ya same ka. So alhamdulillahi, mun yi duk abin da za mu yi domin ganin Dauda ya yi nasara da kuma ganin ɗan majalisar mu na dokoki a Maradun 2 ya yi nasara, kuma haka Allah ya kasance, Allah ya ba mu nasara, mun yi nasara. Kuma a gwamna election shi ma kansa Allah ya ba mu nasara, mun ciyo yankin mu, mun ci ɗan majalisa, kuma mun ciyo da zaɓen gwamna namu na mazaɓinmu guda biyar. Alhamdulillah, mun yi nasara. Amma sai dai wajen ganin yadda ake rarraba mukamai, to shine muka ga an ware muna wa'an saniyar ware na ganin a ƙa'idar siyasa mutumin da ya saka maka da alkhairi.
Sama da wanda bai yi maka yanda wanda ya yi maka ruwan ƙuri'a. So mu a fahimtar mu a siyasance, wanda ya yi maka ƙoƙari ya baka ƙuri'a sama da wanda bai baka ba, shi kake saka ma da alkhairi domin ya ƙara riƙe mutanen da su sun ka yi ƙoƙari, sun ka riƙe da abin da ake ce masu na rashin kuɗi, sun ka riƙe rashin abubuwan da duk ya kamata a ce ana bawa wurin zaɓe da ba a ba mu su ba, babu su. Tabbatar da mutane cewa gwamnatin mu gwamnati talakawa, gwamnati ce wadda ta zo domin ceton talakawa. Amma sai muka ga an zo an nuna muna wariya, kamar ƙoƙarin da muka yi ya tashi a banza, ya tashi a tutar babu. Kamar yadda muke so in buga misali, aka zo aka ba da kwamishina na farko, aka ba da kwamishina ta farko Hajiya Nafisa, kwamishinan jin kai da ƙananan yara. Aka zo aka ba mu haƙuri, muka yi haƙuri. Aka zo again aka ƙara ba da kwamishina a something Dosara, Sanusi Dosara, shi kansa aka ba shi kwamishina. Aka zo muka ƙara magana, aka ce mu yi haƙuri. Sai kuma again an ce muna, an yi muna alkawari, an tabbatar muna cewa mu Maradun ta biyu za a ba mu kantoma, za a ba mu sakataren local government, domin ganin su Maradun ta ɗaya ai suna da appointment, ko kuma in ce suna da kujerun da za su riƙe su. To sai muka ce to alhamdulillah, mun yi godiya, illa hakan ma mun gode ma Allah, babu komai. So amma gan yanda aka zo rana ɗaya, dukkan ƙaramar hukumar mulkin Maradun babu inda babu wani gari wanda ba a nuna cewa wannan mutanen da aka sa a matsayin su na jagororin Maradun ba a son su, ba a son su.
Kana ganin, honorable, kana ganin ba shi mai girma gwamna da sauran shugabannin jam'iyyar PDP sun bi abu ba ne based on abin da Turawa suke cewa merit ko kuma cancanta aka bi?
A'a, wannan babu maganar cancanta, domin ai lokacin da ana yaƙin neman zaɓe ba a ce wani bai cancanta ba. Abin da nake so in ƙara tabbatar ma da dukkan ɗan jihar Zamfara ya sani, a lokacin da aka ba da aka zo ana yaƙin neman zaɓe, wallahi tallahi a kira ka cewa ɗan PDP ne kai a ƙaramin hukumar mulkin Maradun, wallahi sai jan namiji, sai jan waya, wanda yake iya tsaya ma kai ne, wanda kuma ba kwaɗayayye ba ne, wanda kuma ba mai tsoro. Abin da nake son buga misali da shi na farko, kowa ya san Honorable Adamu Kantu Gora, chairman na Maradun Local Government na PDP. Wallahi tallahi lokacin da aka bashi chairman na local government, na rantsi da girman Allah, ba duk mutum abba a taya ba a Maradun Local Government ya zo a bashi kai a mai tallar jam'iyyar ma, ba wai a mai wani mukami ba, wallahi tallahi bai sai ansa ba.
To saboda me?
Ƙarshe mitin namu na jam'iyya, duk abin da ya shahi jam'iyya, saboda ba mu da wurin da za mu iya yi ne Maradun, Mafara muke yi ne a gida ne. A gidan ma nashi so nawa ana kai muna attack domin ganin an tarwatsa mu, amma da izinin Allah muka zo muka wannan abubuwan. Kamar yadda aka yi zaɓe, lokacin da aka yi zaɓe, ai kowa ya san an ce a lokacin da aka yi zaɓe an ce ba a ga shi wanda ya gudanar da aikin zaɓe a ƙaramin hukumar mulkin Maradun ba. So alhamdulillahi, a lokacin inda Allah ya taimake mu, sun so su yi a gizo na sanya wannan ƙuri'un 90,000 ɗin, amma Allah da ikonsa, Honorable Adamu Kantu Gora, Allah ya taimake shi, shi result ɗin na ƙwarai, original result ɗin ya riƙe shi yana hannunsa. So a nan da muka ga matsala tana iya faruwa, a nan ce mai ya bi ta Makera, ya fito Mafara, ya dawo ya wuce Gusau domin ganin ya kai wannan result ɗin. Kuma wallahi tallahi haka ta kasance. Ko da aka zo ana son a canza result, an wuce da result ɗin na ƙwarai, sai abin da ya rage photocopy. So kuma babu yadda za su yi amfani da photocopy tun da shi original ɗin yana hannunmu kuma yana hannun ciyaman shi na local government. Domin mutumin nan, abin da nake son kowa ya tabbata, idan mutumin nan mutum ne kwaɗayayye wanda bai san aiki ne ba, kuma wanda bai son daraja, bai son nasarar Dauda, wallahi tallahi da ya tsaya ya sayar da result nan domin sayar da jam'iyyar PDP. Don wallahi tallahi da an kuskura lokacin nan aka samu matsala da cewa wannan result din baya hannun mutumin da ya san abin da ya kai, kuma wanda ba mutum ba ne kwaɗayayye, kun mutum wanda bai da tsoro, wallahi tallahi ba wannan zancen aka yi ba. Na rantsi da Allah, abin da nake son kowa ya fahimta kenan. Kuma mutum ya sani cewa duk abin da ya yi na jam'iyyar PDP, wallahi mun yi ɗari ne. Dan mu mun yaƙin neman zaɓe, kuma mun ɗauki kuɗaɗen mu mun bayar, kuma mun ba da lokacin mu. Saboda haka Abin da aka yi mana tsakani da Allah ba a saka mana da alkhairi ba. Wannan gwamnati mu dai mun kafa ta kuma da izinin Allah, Allah ya kafa mana ita. Kuma abin da nake son ƙara tabbatar mutane cewa gwamnati cikin kashi 100 na mutanen suka kafa ta talakawa ne. Domin talakawan nan yaƙinin da suka yi na Dauda na cewa Dauda mutumin kirki ne, kuma wallahi tallahi har gobe ina da yaƙinin cewa Dauda mutumin kirki ne. Amma sai dai mutanen da suke gaba gaba gare shi su ba sa son Dauda ya kula da mutane, domin an riga an faɗa cewa ai Dauda ba ɗan siyasa ba ne, Dauda ba ɗan siyasa ba ne. So shine suke amfani da wannan abubuwan domin ganin sun karya wannan gwamnatin, kuma an ɗauki nauyinsu ne, mutane ne kuma cikin gwamnatin suke wallahi da wajen gwamnatin, kuma duk ɗaukar nauyinsu aka yi. Kuma nan gaba idan ba su zo sun ka gyara halayensu ba, wallahi za mu fara faɗin sunayen kowane ne wallahi. Wannan shine.
Eh, to yanzu honorable, kasancewar kuna ɗaya daga cikin matasa kuma wanda suka ba da gudunmuwarsu, kuma akwai ƙorafe-ƙorafe daban-daban, kuma wasu na ganin kamar cewa shi mai girma gwamna da ita jam'iyyar PDP ta ɗauko abun based on merit, kamar yanzu ita dakta wadda ita ke kula da ma'aikatan mata da ƙananan yara, kusan tana da ƙwarewa wadda likita ce, ba ƙwararren likita ce. Sannan kuma idan aka duba shi kan shi wanda aka ba kantoma, kusan shi ma ya daɗe yana gudanar da siyasa, ya ga jiya da yau. Kamar wannan abun ba kana ganin shi ne ya haifar da wannan matsalar ba, ba shi gwamna ba ko kuma jam'iyyar PDP da sauransu?
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, mu kamar muna da mutanen da suka ƙware a siyasance. Kamar yadda nake faɗa maka, akwai shi a taƙaice zan karanta maka wani mutum biyu haka. So a taƙaice akwai shi Honorable Adamu Kantu Gora, mutum ne wanda ya yi kansila so uku, kuma ya riƙe vice chairman shekara 8. So kuma ina ganin a taƙaice duk wanda ya riƙe mukamin zaman vice na chairman na local government, so alhamdulillah na tabbatar da cewa yana iya riƙe ko da majalisar tarayya ne. Biyu, akwai Honorable Lawali Kaya, shi kan shi mutum ne jajirtacce dan gwagwarmaya wanda kuma ya yi iyaka ƙoƙari ne domin ganin cewa an gudanar da mulki mai kyau lokacin da yana kansila ne, ya shi ma kan shi ya yi kansila so biyu. So akwai mutane daban-daban daban waɗanda suka ba da ƙoƙarinsu akan wannan tafiyar. Wallahi tallahi waɗanda idan na fara lissafa maka su sai kayi mamaki. Amma magana a ce ai wane yana da ƙwarewa na cewa ai shi ya kamata a mai kaza, wane yana da ƙwarewa shi yasa a mai kaza, wannan ba shi ba ne. Kawai mutane ne waɗanda sun zo shi Daudan ya cewa mutane ne waɗanda ba su cutar da shi ba, ba za su ba shi shawara mara kyau ba, su ne suka ba shi wannan shawarwarin domin shi ya imani da su. Amma yanzu ina tabbatar da Dauda cewa wallahi tallahi wannan mutanen ba son shi suke yi ba, kuma ba nasarar shi suke so ba, kuma ba ci gaban shi suke so ba. Wannan shine. Amma babu magana cewa ai wane ya cancanta ko kuma mu ba mu da waɗanda suka cancanta. Wallahi tallahi ba haka ba ne.
Eh, to honorable, abu na kusa ƙarshe, kasancewar lokaci na hararan mu ga wannan shiri na wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV na Harshen Ka Alƙalinka, kuma shiri ne wanda aka ƙirƙire shi na bayyana ra'ayoyi da kuma fashin baki, especially siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Kana ganin wani ba yana iya cewa wannan manganu da kake yi kamar ba yana nasaba ba rashin samun kila wani mukami da baka yi ba a wannan gwamnati, wanda da a ce kila ka same shi da ba wannan zancen haka ba wani kake yi, kana ganin bai nasaba da haka?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, mu ba mutane ba ne waɗanda muke jiran wani mukami da sauransu. A waccan gwamnati da ta shuɗe muna da iyayen gida a waccan tafiya tun daga lokacin tana tafiyar ta ƙwarai. Muna da iyayen gida, an kira mu za a muna kaza, za a ba mu kaza, za a muna kaza. So idan da a ce mu a wannan tafiyan, so da a ce tun can ya kamata a ce mun tafi, in faɗuwar mace za a yi a faɗi da mu. Amma wallahi tallahi yanzu ɗin da nake magana da kai, ai alhamdulillah akwai kafafen sadarwa waɗanda nake maganganu da suwa da tun daga farkon cewa wani ya zo ya soki ita, ya soki gwamnatin Zamfara da kuma shi gwamna, muna zuwa muna iya ƙoƙarin muna kare shi da duk ko gobe ma yanzu haka wani ya zo ya soki gwamna za mu tsaya mu kare shi. To magana a ce wai ko dan ba a ba mu kame ko kuma me, wallahi tallahi babu wannan a rayuwata, babu shi, ba haka muke ba. Mu siyasa muke yi, a ɗauko mutanen da suka cancanta a yi musu kujeri, waɗanda suka san mutanen da suka wahala.
A yi masu abun da za su riƙe mutane. Wannan shine mu muna yi ne domin shi Dauda ya tsira da mutunci ne, domin idan aka samu jagoranci na ƙwarai a ƙananan hukumomi, so wallahi tallahi yana tabbatar maka da cewa ita gwamnati hankalinta zai kwanta kuma za ta samu sauƙi wajen complain na mutane. Amma yanzu saboda rashin jagoranci na ƙwarai, kowane local government, ai abin da ke son a gane, ba wai iya local government namu ake wannan complain ba, dukkan kusan ce duk jihar gaba ɗaya ko ina ana complain cewa su ƙananan hukumomi ba abin da suke ko ba sa tallafa mutane. Shine babu magana a ce wai mu dan ba a bamu wani abu ko kuma menene. Mu muna son a yi ma mutanen mu, mu ko ba a mana ba, in an ma mutanen mu, wallahi alhamdulillah, mu muna da sana'ar da muke iya riƙe kanmu, kuma ko gobe muna nan tahiyar mu ta PDP, ko ba gudu ba ja da baya. Wannan shine, amma babu magana cewa wai mu dan ba a mana wani mukamin ba ne shi yasa muke haka.
To da ƙarshe, wani kira da kuma jan hankali gare ka ga ita gwamnatin jihar Zamfara da kuma shi His Excellency Dr. Lawal Dare cikin minti 1?
So alhamdulillah, a kirana na musamman ga mai daraja gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, kamar yadda muke masa kyakkyawan zato na cewa ya zo ne domin jihar Zamfara da 'yan jihar Zamfara da kuma ita kanta jihar Zamfara. A mai daraja gwamnan, ka sani talakawan jihar Zamfara ko yaushe ko gobe ko jibi suna maka kyakkyawan zato. A kiran da nake na musamman a kanka, wanda duk wani abu da ka bayar alhaki na jihar Zamfara a ba 'yan jihar Zamfara, ka riƙa biyar diddiki shin mutanen nan sun amfana da abun nan ko kuma aka san haka. Idan sun amfana sai ka gane sun amfana, idan ba su amfana ba, inda ake da complaint sai a gane matsalar. Mu kanmu da muke ta cewa muke ta faɗa ai gyara ai gyara, ai mu ba mu muke cewa a muna abu ba. Har yanzu babu wani maluki wanda zai cewa ai ni ga ni yau kaza. Kullum dai buƙatar ma al'umma. Ni wallahi tallahi yau idan al'umma suna cikin farin ciki a jihar Zamfara, wallahi an biya ni. Gwamnatin Dauda, na zaɓi gwamnatin Dauda domin Dauda ya zo ya yi ayyuka na alkhairi waɗanda za a cewa ai ga Dauda nan, kuma sai ni kaina ya alfahari da cewa ai ga Dauda nan da mun ka ce ai shi gashi nan kuma ya zama alkhairi. Kamar yanzu ni a hanya ta ta tashi daga Maradun Magami Faru, to alhamdulillah, wallahi tallahi ranar da na ji hanyar nan ta shiga cikin budget, na ranta da girman Allah ba nan tsaye na ba saboda jin daɗi wallahi, saboda akwai 'yan siyasa manya a cikin garin Magamin Diddi sun yi aru aru ana gwamnati tare da su, amma ba su taɓa kai ko a gidan rediyo su kai cewa korafin suna neman hanya a yi masu ba. So alhamdulillah da zuwan gwamna a ce ya ba da kwangila wannan hanya, kaga abu ne wanda ni ba zan iya kamanta daɗin da na ji a zuciya na. Saboda haka in aka kamanta ma al'umma, wallahi ni ayi man. In aka ba al'umma abu mai kyau, wallahi ni ayi man. Babu magana cewa wai ni sai an yi man gani ni an ɗauka an bani, wannan ba shi ba ne. Ai a tsan siyasa wanda ya san mutuncin kai ne, in aka yi ma mutane ne kam ka an yi masa. Alhamdulillah mu mun gode ma Allah idan dai aka yi ma talakawan jihar Zamfara da kuma talakawan ƙaramin hukumar mulkin Maradun. Alhamdulillah babu magana cewa wai mu sai an ɗauka an muna. Wannan shine sakona ga mai daraja gwamnan Zamfara.
To muna godiya.